Wata sabuwa, jam'iyyar NNPP na barazanar korar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso daga jam'iyyar. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin daga tashar mu ta ARA Digital. Ƙungiyar shugabannin jam'iyyar New Nigeria People's Party (NNPP) ta buƙaci ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, yin murabus cikin gaggawa ko kuma a dakatar da shi har abada saboda zarginsa da hannu a cikin ayyukan cin hanci da rashawa. An rawaito cewa shugabannin jam'iyyar sun nemi a yi masa cikakken bayani game da abin da suka bayyana a matsayin alaƙa marar kyau tsakanin Kwankwaso da jam'iyyar APC a lokacin da kuma a bayan babban zaɓe. A wata sanarwa da shugaban ƙungiyar, Comrade Sunday Ogini, ya fitar, ya zargi Kwankwaso da laifin kitsa rikicin NNPP a faɗin ƙasar nan ta Najeriya a wani yunƙuri na ƙwace jam'iyyar daga ainihin mai su masu ita da kuma waɗanda suka kafa jam'iyyar. Sanarwar ta ce shugabannin jam'iyyar NNPP sun gano cewa Kwankwaso tare da haɗin gwiwar ƙungiyarsa sun yi zargin gyara kundin tsarin mulkin jam'iyyar don taimakawa a yunƙurinsu na yin garkuwa da tsarin jam'iyyar. Haka zalika, rashin bin ƙa'idar tsarin mulki na baya-bayan nan da aka ce an rusa shugabannin jihohi bakwai na Ekiti, Enugu, Neja, Kaduna, Katsina, Rivers da Zamfara tun daga matakin jiha da ƙananan hukumomi zuwa unguwanni a lokaci guda abu ne da ba za a amince da shi ba. Don haka suna kira, wato suna ba shugaban riƙo na ƙasa ba bisa ƙa'ida ba kuma saka Oladipupo Olayoku da ake zargi da cin hanci da rashawa mara misaltuwa da wuce gona da iri da ya yi murabus da kansa ko kuma ya fuskanci abin kunya na dakatarwa. Ƙungiyar shugabannin jam'iyyar New Nigeria People's Party suna amfani da wannan dandalin domin yin kira ga wanda ya asasa wannan babbar jam'iyyar, wato Dr. Boniface Aniebonam, ya tashi tsaye wajen ganin ya janye yarjejeniyar fahimtar da Kwankwaso ya yi ya dawo da jam'iyyarsu. Suna amfani da wannan dama don yin kira ga 'yan Najeriya da su kasance masu haƙuri da addu'o'i da bullowar sabuwar Najeriya baki ɗaya, a cewar sanarwar daga wannan jam'iyya ta NNPP. To a biyo mu dai a cikin shiri na gaba domin jin yadda wannan dambarwa za ta ci gaba da kasancewa a wannan jam'iyya ta NNPP. Shin za su iya korar Kwankwason ko a'a shi ne zai sallame su?